Donald Trump ya bai wa Iran wa'adin kwanaki 10 zuwa 15 don ta cimma yarjejeniya kan shirinta na makamin nukiliya, yayin da ya yi barazanar kai wa Iran ɗin hari idan tattaunawar diflomasiyya ta rushe. A yayin yaƙin kwanaki 12 tsakanin Iran da Isra'ila, Trump ya taɓa bawa Iran irin wannan wa'adi, amma cikin kwanaki 3 ya kai wa Iran hari kan cibiyoyin nukiliyarta. Wannan ne dalilin da ya sa wasu ke gani ko da yaushe Trump zai iya bayar da umarnin kai hari ga Iran kafin wannan wa'adi ya cika. A gasar ƙera makamai ta duniya kuma za ku ji cewa China da Amurka na ci gaba da fafatawa a sabuwar gasar ƙera makamai masu linzami na hypersonic. Waɗannan makamai na ninka gudun sauti sau 5 yayin tafiya. Beijing ta ce ta riga ta ƙera nata makaman, yayin da Washington ke fuskantar jinkiri sakamakon matsalolin fasaha da ta samu yayin gwajin makaminta na farko mai suna Dark Eagle. Wannan fasaha ta makamai na rage lokacin gargaɗi da sauya lissafin yaƙi a duniya. A wani ɓangaren kuma za ku ji yadda rikicin Jeffrey Epstein ya sake yamutsa hazo bayan sunayen manyan mutane sun sake bayyana a takardunsa. Bill Gates ya janye daga taron fasahar AI a New Delhi yayin da aka kama Prince Andrew na Birtaniya kan zargin alakarsa da Epstein. Dukkaninsu sun musanta zargin da ake musu, sai dai bincike na gudana don tabbatar da gaskiyarsu ko akasin haka.